Alo, yawa Alhaji. To, babu matsala. Ai tunda an riga an sallamar, kawai abin da mu muke saurare yanzu la'adan mu za ka zo ka ba mu. Yawa. Ah, To shikenan, ina gajiya.
Ina yini?
A'a. Yarinya, yau kin ɗan zo a cikin maslaha da salama.
Wallahi ko sarkin dillalai, na neme shi, na neme shi, duk inda na san zan gan shi ban gan shi ba.
Ai kin san ne maki alƙawari. Halinki na baya shine ya janwo na ji a zuciyata ya kamata na taimaka miki. Na ce ya je, akwai gidaje na, nawa ne, ni ba na kowa ba ne. Ya je ya nuna maki kowanne da ɗaki. Wanda ya maki, in a wannan gidan ba ki samu wani ɗakin da ya maki ba, sai ya koma ya kai ki ɗayan ya nuna maki. Amma ni kin san matsalata, ba na son jaye-jaye.
Ba abin da zan jawo maka.
Saboda haka dai babu matsala.
Salamu alaikum.
Ah, ka ja birki mana. Saboda kai mai tsaya a nan.
Na wuni.
Shi ne.
Ai na san shi din ne.
Ba inda ban je neman ba Allah nan ba, ban gan shi ba.
To yanzu ake yi dariya ga ke.
A to ai ni ma nan na je neman ta ai.
Wallahi
Ni ma na je neman ki ba.
To yanzu dai ka san ni matsala ta abu guda biyu ne, duk abin ko gurin mai unguwa ni a harka ta ba na so na je. Balle wajen dagaci har a tafi ga hakimi ko a je ga sarki. Balle kuma matsala ta zo gagaruma a tafi wajen 'yan sanda, abin da na tsana kenan, kuma a dangana da kotu, ba na son haka. Don haka yanzu ga ka gashi, ke gashi na yi mata bayanin gida, idan ma baka same ka ba yanzu ta same ka, ku tafi da ita duk kamar abin da kake, ku je ka buɗe mata ta gani wanda ya mata ta zaɓa, amma na faɗa mata da sharaɗi ba na son janye-janye. Idan na samu labari an kawo ana yi mun janye-janye, a kawo wannan a shigar da wannan, wallahi duk gaba ɗaya ba za ki
Wallahi ba ma ta yiwuwa, wallahi ba wanda zan kawo, kuma wallahi ka ci arzikin. In ba haka ba wallahi kotu za ta raba mu da kai. Kawai na zo ya mutunta ni ya wannan, shi yasa kawai yasa na dawo. Wallahi da kotu za ta raba mu ni da kai. Sai in baka kuɗi sai mu dinga wasan ɓuya da kai, sai kai nan sai kai nan.
Haba hajiya. Haba hajiya. Mu fa aikin mu fa na arziki ne, kuma wallahi azimu wayar da kika bani in ba ni ta kiran ki ba ta ki shiga.
In ta kiran ka ma nan bai ka ki ɗauka ma, a ƙarshe ma sai ka sa ni a blacklist.
Wallahi faɗuwa ce ne.
A ina ta faɗi?
Shikenan da yanzu duk an gane, duk na gane. wannan abu an wuce gurin.
Yawwa, ai shine.
Arzikin wallahi dattijo.
To shine. To shikenan mu je mu je.
Mu je Na gode.
Je ma ƙarasa sauran magana.
To sai mun zo Yawa, to mu je ranke daɗe.
Na gode.
Yawa, kuma wannan abin ya shigo wallahi.
To na gode.
Eh, yana na a hannuna.
Yawwa. Ai ranki daɗe, ai na gaya miki mu ba mu da matsala a duk harkar da muke yi.
Amma kai ka so ka kawo mun matsala ai bayan shugaban
Wallahi. Kwantar da hankalinki. Yawwa, to yanzu kin ga wannan, kin ga shi, shi ma ɗaki ne, kuma ɗakunan namu ba su da matsala. Kuma ga wannan, kin ga wannan, wannan shi ma. To amma kin ga wancan, shi wannan wata yar boko ce yar uwarki a ciki. Eh, kwanan ne ita ma ta kama. Da haka ki duba ki gani wanda ya miki, amma duk ɗakunan mu ba su da matsala.
A'a, ni na fi son wannan gaskiya.
Wannan?
Na farkon nan.
Wannan? To ai shikenan, ba ki da matsala, kin gan shi nan dai.
Shi na fi so. A'a, ya yi mun ma.
Ya yi miki?
Ya yi mun lafiya dan wannan ya mun.
To alhamdulillah.
Na fi son shi.
To yanzu abin da za a yi, sai a yi ƙoƙari a share miki shi, gyara miki yadda ya kamata. Amma dan Allah ki haƙuri ba.
Ba komi, amma da Allah kuma zan yi.
Yi haƙuri.
Ka gani ni dai baƙuwa ce daga Kano na zo Kaduna karatu, kaga ban san kowa ba. Duk dan bayan kwana biyu kamata a dinga ɗan leƙo ni ko da akwai wata ɗan hidima.
A,
Kaga na ga kana da zubin mutunci da kirki, kai ka so ka kawo mana matsala da ni da
Wannan ai kin san mu mutane ne da muke mu'amala da mutane masu daraja.
Haka ne.
Don haka baki da matsala. Insha Allah kullum zan rinka leƙuwa rinka ganin.
To ka yi ƙoƙari ka hidda ni a blacklist ɗin da ka sa, tunda an samu satalin ni da kai, ko ba haka?
Haba hajiya ta, kin kasa ganewa ne. Na gaya miki fa wallahi faɗuwa ce ta yi. Ya za in sa kaman ke kyakkyawa in saki a blacklist? Ai ba zan yi ba.
Ta ƙare ko faɗuwa dai ko mene ne dai yanzu a hidda ni, duk bayan kwana biyu sai in kira ka sai mu san yadda za a ina da wata buƙata.
To shikenan. To shikenan ranke daɗe. To shikenan, ba laifi. To mu je in raka ki. To madalla, madalla, madalla. Yawwa.